Inna lillahi, gobara ta tashi a wani ɓangare da ke unguwar Rimin Kebe da ke jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hangi wa'annan fayafayen bidiyoyi da tashin hankali da sassafen nan. Bayan da muka je muka garzaya muka tabbatar da wannan sahihin labarai, inda muka ga wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na TikTok, inda aka hango mutane hankalinsu a tashe, inda suke ta kuka bayan da suka ga gidan mai ya kama da wuta. Inda a yanzu dai matan aure, 'ya'yaye da kuma mazaje dai da kuma matasan anguwar Rimin Kebe hankalinsu gaba ɗaya a tashe yake, musamman ma wanda gidajensu yake kusa da wannan gidan mai. Inda dai mutanen suke kira ga mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da a zo a samu a taimaka musu, da wanda ma gidajensu ya kama da wuta da kuma dai wanda wani ɓangare na gidan nasu ya kama da wuta, da a zo a taimaka musu. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, bari in saka muku fayafayen bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka ga al'ummar yankin Rimin Kebe da ke jihar Kano. Hankalinsu ya tashi bayan da gobara ta ɓarke a cikin gidan mai. Bayan da aka kawo tankin mai, ita kuma tankin mai ta kama da wuta. Amma dai alhamdulillah, a yanda muke samun rahoto a yanzu dai an samu an kashe wutar. Bisa dama a tsakan dare wajen 12:30 wannan wuta ta kama. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.